Ku danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Salamu alaikum masu kallon, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wayarku ko da touch screen ɗin wayarku ya fashe. Zan nuna muku hanya mafi sauƙi wanda za ku sarrafa ta kafin ku samu damar canja wani touch screen ɗin na wayarku. Amma kafin mu je ga darasin, da Allah in ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba da dama da zarar mun ɗaura bidiyo a ringa sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, lalla ku danna mana like, ku danna mana like, sannan ku share, ku tura ma abokanku domin su ma su amfana. Domin su ma su amfana. Abin da za mu yi da farko, za ku zo ku shiga cikin Play Store ɗinku. Misali, za ka zo ku shiga cikin Play Store ɗinku kamar haka. Idan kuka shiga cikin Play Store ɗinku kamar haka, bayan ya buɗe, daga nan sama wurin maganar search, sai ka rubuta back button, back button, aka rubuta back button, back button anywhere. Kun gan shi. Misali, bayan kun wannan, kun gani, za ku ga sama da mutum miliyan 1, sama da mutum miliyan 1 suka yi amfani da shi. Application ne mai kyau wanda cewa zai baka dama ku yi abubuwa. Daga kaɗan daga cikin yanda al'amuran kun ga yanda yake, kun ga tsarin shi, za ku iya yin abubuwa daban-daban, za ku iya yi, kun ga haka. To haka cikin application ɗin yake. To abin da za ku yi wannan, za ku yi downloading ɗin shi. Bayan kun yi downloading ɗin shi, idan ya gama zai zo, ni na riga na yi downloading ɗin shi, ina amfani da shi. Idan ya gama zai zo ya nuna muku, zai nuna muku kamar haka. Wato zai nuna muku open, sai ku zo ku danna open kamar haka. Idan kuka danna open, kun gani, kun ga fuskan application ɗin. Idan ya gama, wannan talla ne. Idan kana online shine zai nuna maka wannan tallan, amma sai ku yi ƙoƙari sai ku rufe shi. To kamar haka, kun gani. To abu na farko abin da za ku, idan ya buɗe muku wannan application ɗin, to nan wurin setting ɗin nan na farko, nan za ku zo ku kunna nan. Daga nan sama gashi nan inda aka za ku kunna shi. Idan kuka kunna shi ne zai ba ku dama ku shiga cikin application ɗin. Abin da za ku yi daga na gaba shine, kun ga nan sai aka ce single press na farko kenan. Idan aka ce single press, misali idan ka danna sau ɗaya, sai ka zaɓi abin da kake so abin ya maka, duk za ka iya caccanzawa. Ka gani, duk abin da kake so. Idan kana so ya ringa ya kulle maka screen ne, gashi nan. In kana so ka buɗe wifi ne, in ka danna sau ɗaya ya maka. In kana so ka je searching, in kana so ka je searching internet ne, ga su nan duka, sai ka zaɓa a ciki kai ticking ɗin shi. Ni abin da na zaɓa kai shine single press ne, sai na sa back, sai ya zama cewa back. Nan kuma sai wannan zaɓi na biyun shi kuma. Shi kuma zaka, idan ka ce, suka ce long press, wato idan ka danne shi, idan ka danne shi ya zo, idan ka danne shi ne zai, sai ka zaɓi abin da kake so ya zama. Shi ma idan ka danne shi, sai kana so ya koma menu ne, ko kana so ya koma back ne, ko kuma kana so ka koma asalin wannan, ko ka kulle screen. Ga su nan dai abubuwa daban-daban, duk wanda ka zaɓa shi zai maka idan ka danna application ɗin. Misali sai na ce home, wato yanzu kun ga ga yanda application ɗin nan yake. Mun gan shi. Idan ka danne shi nan duk wurin setting ne, idan ka danne shi sai wannan. Sannan kuma nan Sannan kuma nan gurin za ku zo ga saite-saite nan da yawa dai daban-daban. Za ku iya canja kalan application ɗin idan kuna ra'ayi. Kun ga nan duk kaloli ne daban-daban wanda kuke ra'ayi ku sa a kai, za ku canja shi. Kun gani, misali kamar haka, kun ga yanzu na mai da shi wannan, sai ku yi selecting ɗin shi. Ga abubuwa dai daban-daban. Idan kuma kana so ka tsaida application, kun ga gashi yanzu ina juya shi inda na ga dama. Idan kana so ka tsaida shi, zaka zo ka kunna shi, ka kunna nan, kaga ba zai matsa daga inda yake ba. Misali idan touch ɗinka ya fashe, kaga baka da, sai ka samu position da zaka ajiye shi wanda cewa ba zai riƙa juyawa ba, saboda kada ka samu matsala, saboda kada ka samu matsala daga ta wani ɓangaren. To abin da za ka yi, sai ka kunna nan gurin. In kana so ya ringa vibrating kuma, shi ma za ka kunna nan gurin. Kun gani?
To amma duk dai ba shi bane, kowa dai da yanda yake ra'ayinsa. Ni na nuna muku wannan ne saboda cewa yana da matuƙar amfani. Kun gani? To haka za ku yi amfani da shi. Kun ga yanzu misali kamar haka. Kun ga na danna shi ya je back. To amma da zan danne shi yanzu, kun ga ya koma ya fita home button. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa idan bidiyon ya, domin ku riƙa samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Idan bidiyon ya burge kuma ku danna mana like, sannan ku share ku tura ma abokanku domin su ma su amfana.